Hankalinki a kwance. Ki hankalinki a kwance, ba abin da ya dame ki. Ni to wai ta ina kai ina a alƙur'an ƙarya ne kaji ina sam wallahi sam ina kai a ina kai ciki kai wallahi sam ina to ta ina ya shiga ta ina.
Su wannan masu jeji. Ba kwa rabo da abu yanzu mutum wannan ka san amfanin. Ba dama ku ga ganye kuka kira kun san
Ai mata aka sani da haihuwa, ina ni na wani zancen namiji da haihuwa.
Kai, kai zai ko irin albarka.
Tun kafin ki sauka sai tare da di ko da dai dama an ce kafin haihuwa an fi tare da di. Ya kamata mu zauna. Mu ma fa kamar yadda mata suke sa mai ciki a gaba, yanzu aiki ya same mu.
Aiki ya same mu. To kana karɓar rubutu kuwa?
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku da Ibro?
Yawa, alaikar salamu.
Ya kamata ka riƙa karɓar taimako. Dan an tashi haihuwa a haifi lafiyayyen yaro.
To ta ina ya shiga ta ina ta ina.
Wai, wanzan mai dabaru ne?
Ibro ne za a samu ƙaruwa.
Ba so?
Eyo?
Ibro ba an samu karuwa ba.
Karuwa washe iri?
Juna biyu ne da shi.
A, ubi billahi. Yo ni ban taba ji ba ta namiji ta yi hiki ba. Kashe dai muna da biki. Kaga yanzu, kunun kanwa yanzu kaga ba wani kakkautawa.
Bana mu ne da girkin wara.
Wanda wani iya shayya gun ba so suna da biki.
A yawa zai mana magudi.
Eh, yo Ibro ta yi ma ba ne?
Ibro, Allah ya sauke, Allah ya sauke ka lafiya.
Sai dai ko irin albarka.
Allah sauke ki lafiya ko?
Ka gane?
Sai ko irin
Eh, Allah sauke ki lafiya.
Me kake nema ne kuwa?
albarka.
Sauke da lafiya.
Tun da kai za a fara tanadin ganyen yankan abin nan.
Eh.
Bari mutum ya yi shara dai kamun mai gida ya dawo. Yanzu gidan nan ba an share ba, ba daɗin zama yi.
Kuma sai da na zuwa ke nema a share ni.
Ban gane share ka ba, ni za ka wuce ka wuce ka bani gun yin shara na.
To Allah ni ba na son wata firirita irin taku ta mata.
Haba. Mutum shi kenan kai ba za ka shigo gida.
Bana dai mun samu kare a alƙadarin ku.
Kamar yaya?
Ya kaman yaya? Mu ma mun so mu haihuwa.
Ya mai jiki? Kamar ya kun samu haihuwa?
Aye, aye wala. Mu zo aski ran suna.
Kai wannan magana ne ma kake riƙe. An taba jin inda namiji ya haihu?
Ba tunani ba komai. To mu bana abokinmu zai haihu.
Waye zai haihu?
Ibro. Ko in Allah ya masa wannan baiwa sai ki hana.
Yaya za a yi ma a ce Allah zai bashi baiwa a ce namiji ya haihu?
Kai kai kai.
Ina ganin kila daga kai har Ibron ma kun kusa kai ziyara.
Kai kai kai. Wai ga Ibro na wankan jego. Tashin hankali ya dukku sunan.
Kai dai kai kake wankan jego. Tsaya, rashin lafiyar nashi ya kai ga cewa har haihuwa zai yi kome.
To likitoci ne suka ce ciki ne da shi.
Ciki?
Eh.
Ciki a ina?
A jikinsa juna biyu.
To amma ina jin likitan ma bai taba karatu ba ne. Irin likitan nan ne aka a'a Allah irin aron nan.
Yana da gaba da likitan da yake fede mutum ya haɗa.
A'a irin aron nan ne da za a zo a ajiye shi a gurin asibiti.
Ake kin fi hukuma hankali.
Ba maganan hukuma. Shi dai likitan nan gaskiya ba likita ba ne. Aro shi aka yi a zo a ajiye shi a asibiti don ya tozarta mutane.
Ki ce mai facin keke ne kai aka ajiye.
Ai gara ma mai fashin keke akan wannan.
Ki da gaba da can.
Shi kenan daga maganan gaskiya?
Kiya wata gaskiya ce da ke.
Ba gaskiya.
Mu dai abokinmu zai haihu sai dai ki mutu.
An mutu amin.
Bana kanshin kauri sai dai ki dishi a wani gun.
Allah ma ya kiyaye mai aihuwa. Ma fata ma kake mai to ba abokin naka ba ne.
Da an yi haihuwa a makota ki ɗau wata 'yar guntuwar kibiya ke za ki kitso.
Daman sa. Eh, sana'a ce ai.
To bana ba kitso sai dai yawa amarya yi aski.
To shi kenan.
Dan ɗebo mun ruwa ya sha.
Kuwa kusa da kai.
Ana bakin ciki za mu haihu.
Ai ni ba bakin ciki nake yi ba. Taya shi takaici nake yi. Don wannan magana in dai kai masoyinsa ne kowane a wani gun ka ji wannan zancen ina ganin mai gida za ka tsaya sosai ka yi rigima da mutumin da ya faɗa, amma yau wai a bakinka da kanka kake faɗan zancen nan. Ko daɗin ji babu.
Tun gama mun faɗa da tashi.
Tashi kai naka gu.
Kakar mutane.
Wannan kwandalan kuma ina ka samu wata?
Kin ga fa ki bani kuɗi.
Ba zan bayar ba. Dama kana da kuɗin sai ka ce mun da da zaka fita da safe nace ka kawo kwandala ɗaya zan sai da dawa kace baka da shi. Gashi Allah ya kama ka.
Kin ga ko in kin ci kwandalan nan fa kin ci wuta balbal.
Ba zan ba da kwandalan nan ba mai gida.
Gwara ta yi min wannan. To Allah ki miƙo min kwandanan nan fa ba fata ba.
Ba za a bada kwandalan nan ba.
Sako aka bani.
Daddawa za a saya a sa a miya.
Boka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Boka. Allah gafarta boka. Sigai ce. Oh, boka kuma yau kuma haka su inna wannan aka kawo ka.
Wa ke salama?
Boka ni ce. Iye. In shigo? Na'am.
Shigo.
To. Oh, boka. Duk inda
Hankali ne zigai, hankali zigai. Zai ki taka.
Allah dai ba Allah ba za haƙuri.
Ɗan jaririya. Ta sarki galla.
Allah ba da haƙuri. Yau to ni.
Zigai.
Eh boka.
Samu guri ki zauna.
To. Ko daga nan zan zauna?
Ko ina ki zauna.
To.
Hankali. Kar ki ta kayan aljanu. Zigai.
Na'am.
Don aljanu suna son ki ne. Da ba don haka ba.
Ai na san haka.
Ya tuni sun shanye rabin jikinki.
Allah dai ba su haƙuri. A dai ba su haƙuri muna da ido ba na ganin gari ba.
Zigai. Sun riga sun haƙura. Gai! Ya zigai.
Eh.
Kin yi sa'a.
Daman boka kullum ka san a sa'a miki.
Aljanin da ke kanina. Ana tsina mana. Ana tsina muku.
Yau kuma to.
Zigai.
Eh.
Wannan magani da na baki.
Eh.
Kin ga kin sha. Naki.
Eh, na sha na kuma na kai masa nashi. To, shine dai boka kuma to, ranan da aka ce to a kai shi asibiti, ka san ni ba ƙetare maganan ku zan yi ba. Duk suka matsa suka ce a kai shi. Shine da aka kai shi aka ce ya fitsari, da ya fitsari, ni ko fitsarin ya zube na yana aka na sa masa a kwalban saboda masifa kar a ce ha yanzu muna masifa. Shine kuma yanzu an je an ce ciki ne da shi. To yanzu shine dai damuwar da ake ciki.
Zigai! Daman Maryam ta gaya mini duk abin da kika aikata.
Allahu akbar.
Shiru na yi. Kin riga kin yi tsiya. Amma akwai abin da na ce ki gaya mai gidanki. Kin fara ko biki faɗa ba?
Eh to wanne fa daga ciki? Maganganu. Allah dai ba ku haƙuri, Allah ba ku haƙuri.
Game da abin da ya gaya miki tsigai. Maƙotansa sun nuna ya sun ga bayansa. Shi wannan mai hula da yake yawan zuwa. Na farko.
Oh, to, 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 cinnaka.
Yawwa.
Ai, ran nan ya tare ni ban samu na gaya masa ba haka aka yi. Wannan zancen zan yi magana ya kane ne, zan magana ya kan daga zai shigo gidan cinnaka zaka ga ya shigo nan.
Zai aika.
Sai dan idanu, sai idanu in ya zo wajen ya kura masa ido abin ba a cewa komi boka. Wato ba dan da ku ba ma boka, ba dan da taimakon Allah ba. Ni na ga alamun take-taken cinnaka.
Ni du ɗankin kula.
Eh.
Idan ya zo za ki ga kullum ko kansa.
Ba to ke karawa.
Kaman uwar tururuwa.
Ai tsotson ruwan jikin sai ke yi. Igai!
Na'am.
Bari kai magani a hannun na Rohan.
To. Ha.
Igai! Ga wannan suma.
To.
A jika.
To.
Ya sha.
To.
Wannan suma da ke gani.
Eh.
Ƙasar ruwa ce. Ba sa rabo. A cikin ruwa ka kawo ta yanzu. Maganin miyagu. Na ɓoye. Da na sarari. A ba shi sha ke ma ki sha.
To.
Amma fa tashi tsaye.
To Allah gafarta boka. To Allah gafarta. In zo in karɓa ki.
Zo ki ba ni gai.
To. To. Allah ƙara dodo ganin nesa. Allah ƙara dodo ganin nesa. Allah daɗe da ran sarkin aljannu.
Tsigai! Yanzu.
Allah ƙara sarkin aljannu daraja.
Ke ki ba tsigai.
To.
Ki fita.
To.
Ki fita tsigai.
To.
Ga su nan za su danne ni.
Na gode, Allah ba da haƙuri.
Za su danne ki tsigai.
Allah ba su haƙuri. Allah ba su
Za su danne ki tsigai.
Oh, bismillah. Mai gida kuma a'a kai duniya. In banna ma bacci ɓarawo. Ko bacci ɓarawo ma yaushe zai sace mai gida wannan irin tunani. Allah dai ya rufe asiri. Kaga ma fa shikenan wani sa'i. Ko akwai ma maganar da ta dame ni wallahi tallahi Allah dai ya kai ni. Yau ɗin nan ita ce yau. Ah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya mai gida? La haula wala quwwata inna billahi al-aliyyil azim. Kalau?
Ina kallon?
Me yake faruwa?
Mafarki ne gani da goyo su dan wani suna ta mun dariya.
Allah sarki. Burayya sai ga ki da ciki ɗimama na ruwa. Ko ga ciki ga goyo. Yo to an yi wani kunika kenan. Burayya, burayya, burayya. Burai haba hajiya burayya.
Allah ki bari.
Hajiya burayya, hajiya burayya. Ni na zo na ce a masu ciki an ɗebi bacci ne can nake godiya nake shi wa mutanen Gombe albarka manya da yara. Burayya, burayya. Burayya, burayya, burayya. Burayya.
Allah ya ba mu lafiya.
Amin burayya. To wannan kai ila ila wannan harka daban dariya take ni tsiga yar mutanen Gombe.
La sauƙi.
Wato, ka gane, damuna bana ni tana ban mamaki. Kinaka, ni fa ina jin rabu danga damuna irin ta bana tun muna ƙanana.
Na'am. An ce dama ai ruwa sai ya yi ta'adi kuma ake samun amfani.
Kware kuwa.
Mu kan dai ɓangaren amfanin alhamdulillah. Ta'adin ma kuma duk abin da Ubangiji ya gyara ne dole mu yi godiya.
Ta adin ma ba laifi. Kwarai da aniya.
Kware kuwa.
Amma ne ba babban ɓacin rai na wallahi wanzam.
Eh.
Sako ruwan nan na dam. Ya kamata ma'aikatan dam ɗin nan a ce da rani za a riƙa saka ruwan nan ana rage shi.
To
Sai a bar shi taru sai damuna. Ta zo kuma sannan ga ruwan damuna kuma a sako na dam.
Sai kana magana sako ruwa. To ai mu ruwa alhamdulillah.
Ayo godiya ita zama dole.
Kuma amma dai sai dai abun da ya kaga kwanaki da na je koro shanu shan gefen Hadejan nan. Tabɗi. Ai mutanen garin duk tafiya suke.
So ma fa na ji wanzam an ce an yi ta'adi ba ƙarami ba.
Har tausaya musu nake. Fulani mun gaya maka shanun su duk ruwa tafi da su.
A rediyo mai gari ya sa aka riƙa sanarwa a kawo gudunmawa a kawo gudunmawa.
Rabin garin fa.
To mu ma nan garin nan da kake yi na gaya maka nan a ƙaramar hukumar tamu.
Macin naka. No.
Gidaje in gaya maka ruwa ya riƙa shiga gonaki sai mai da su kogi.
ai aikin naka baka sani ba.
Kwarai.
Ni wani ma'aikacin dan yake gaya min.
Eh.
Yake cewa su kansu wannan buɗe ruwan na dole ne.
Allah. Wato yawa ta ya wuri.
Allah kuwa. Suka ce da su bar shi ya buɗe da kansa.
Ta'adi zai
Eh.
Suka ce gwanda su su buɗe shi domin ya buɗe da kansa.
To fa sai inna lillahi wa inna ilaihi.
To shandin fa shandin.
Sai dai kawai a zauna a ta du'a'i.
Shandin Haɗejan fa.
Amma kaga yanzu idan da suka dan buɗe ɗin nan.
Eh.
In ya dan ragu sai su mayar sai su doɗe.
Yanzu ma na ji an ce sun sanar za su daɗa sako shi.
To
Mu masu gida bakin ruwa ba kwanciyar hankali.
Shandin Haɗejan har Lamidon fa. Har Lamidon ma ta hau mota ta je ta ga wurin. Mu yahi mu anti mota mako mu yahi mu yi.
Kada Allah mun zaka muna
Kuma me yawa ce me shi?
Ita Lamido. Washe din washe ake shewa da Hausa? Lamido ya me naɗin na ya sunanta? Ya kuke shewa?
Sunan ku ɗaya.
A'a, wai ya kuke shewa?
Sarki?
Yawwa, sarki. Ta je wuri ita ma Allah sai da ta yi tu'ajjabi.
Ya kamata dai wanzan. Gwamnati bana ta duba duk wanda asarar nan ta shafe shi. An san ba za a iya mero da mutum asarar da abin ya same shi ba.
Gaskiya cinnaka.
Ka gani?
Da masu gona da masu gida.
Yanda ya so da bawan.
Wannan kaga tsigai ta nan.
Tsigai?
Eh. Kai.
Tsigai.
Salamu alaikum. Wallahi jeji muka shiga.
To.
Oi, bismillah. Na
Tsigai ta fara tanadin rumbu.
Na gajiya. Ya duk kuna nan kala. Kai cinnaka da tsoka ina wani rumbu jeji na shiga. Aka ce ka yau kan jeji cuta ka san namiji yo to ni tsiga in ba shi ba zai ɗebe ni.
A ƙwarai.
A'a.
Wai tsigai. Wai in tambaye ki ma. Wai magana cikin nan na Ibro wai gaske ne ko kuma dai lalata ce kurin?
Kai kai kai. Wanzan kai ma dai da abin dariya kake kai dai a barka za cikin gashinta. A'a. To kai banda cinnaka. Tunda ake ka taba jin namiji yayi ciki.
To an sha shi ne da ita ke kuma kai kuma tsigai kaka yaya abun da yake don kai ne zaka gaya mana gaskiya fa.
Kwarai kuwa.
Koko ciki ga namiji ai ka so abin dubawa ne.
Kwarai kuwa.
Kai.
Tunda kai kake zaune da shi.
Kwarai ba so.
A'a to aka san baiwar da Allah ya mar in ma hakan ne.
Kai wannan.
Amma ranar da ta haihu mu ne masu barka
Baiwa. Tsigai. Do Allah do annabi.
To.
Gaba ɗaya kin ga dai shi dai haƙƙin zaman tare a matsayinsa na mai gidanki. Mu mun rasa kan wannan lamari. Gaba ɗaya kina ga Ibro sai ki ce wani jemamman girgi. Sai ƙari yake ya tsaye.
Wallahi.
Shi kenan tare da ya kasa zama gida shine gindin bishiya shine jeji.
Sai ka ce da saniyar da rani ya kama shi.
Mu kuma mun rasa kan wannan lamari Do Allah tsige wannan lamari tun da ƙarin bayani wannan tai mana.
Ai ya san ɗaya na lahira ne.
Kai dai kawai dai a barka za cikin gashinta. Iya abin da zan ce muku kenan da yan bire an cikin ne ai sai mu ce Allah ya sauke shi lafiya.
Wai wannan abun tsumi zaki sa masa ne?
To yau haukan jeji aka ce ba so.
Magani ne.
Kai da Allah kai ba kai ba ne.
Irin wanda za a haɗa a garwa.
Wai ma wai ka ji wani shi wai ke tsigai.
Wanka za a zuba?
Eh?
A garban wanka za a haɗa.
To tun ba ai ma na garwan wankan ne Allah na tuba ku ne masu kawowa.
Ka zo shi
Ai mu mata bana kuma sai ido.
Iya hakika.
To bari
Amma ke mace keshe zaki dinga taimaka miki.
Allah sauke.
Eh, sauka lafiya. Ki mata sannu ko?
Da komai wanzan ku ne da
Sai a duba shi.
To, Mu dai kada ya mana shi don Allah an yi haihuwar nan.
Wannan gana ce masa. Ina gaisuwa. Allah sauke.
Wannan.
Wannan.
Amma mu yi komai.
Kinaga lokacin da za ta haihu, don Allah ya kasance muna guri mu ne masu danne shi wajen naƙuda.
Kai ba sai iyaye.
Kai, ba so ba kyau.
Kaga mun buɗe baki.
Wannan ba za a ba mata ba.
Ba so?
Eh?
Ni ba zan yi Eh.
Za ki tafi? To madalla.
Zan gaba.
Dangana manyan duniya.
Madalla.
Ni zan ɗan huta fa nan wanzan.
To ni ma tashi zan yi dai.
Eh to kaga
In ɗan jan ɗan so shanu mu ɗan fita.
Yo shanun ƙwaya nawa ne?
Yo ko dai ba nawa ne dai
Saniyar ƙwaya ɗaya da ɗanta.
Don Allah ki ajiye wannan algarara ko? Za mu wuce.
Saniyar ƙwaya ɗaya da ɗanta.
Ka ji su sauke Sai ki kyauta za saki wani garki.
Ni sai an yi ba.
Yau kuma nan gidan uban wa za ka.
Alhamdulillah. Ko yanzu kaka ya fara nuna alama. Ko ba za a kai komai kasuwa ba ya? Ma Ibro? Sannu Malam Ibro.
Sannu dai.
Kai. Wato tare da dai ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Ai abun ne
Ma Ibro ka ga yadda ka koma kuwa?
To ta ina ma? Ta ina ma?
Na ce ka ga yadda ka koma kuwa?
Ba dole ba.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba dole ba. Yanzu jama'a duk sun ɗauka ni ciki ne da ni.
Abin da zai yi abin dariya.
Ai ba abun dariya ba ne abin.
Allah kuwa. Yau kai ƙwace namiji da ciki.
To ta ina ya shiga? Ta ina? Ta ina ya shiga?
Allah abin ne da mamaki. Wato Malam Ibro ni dama na ji daɗin ganin ka. Shawara ce nake so zan baka. Tunda abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kai baka da kwanciyar hankali, iyalinka ba su da kwanciyar hankali. Asibitin nan koma za a yi.
Ita ba dariya take mun ba.
To ai dole da dariya. Na ce namiji da ciki.